Aka ce an kashe ko? To akwai jawabi ɗaya da ban yi ba, shine dole hukuma in tana so ta'addanci ya tsaya, to dole a riƙa hukunta wanda suka yi laifi, kuma a bayyana ma duniya hukuncin, kuma a hukunta su a bayyana jama'a su tabbatar da an hukunta. Wanda shine zai saka masu yunƙurin su yi mugun aiki irin wannan su ji a jikinsu, su ja jinin jikinsu, su ji cewa idan sun yi makamantan aiki irin wannan, to tabbas abin da ya samu wancan zai same su. To amma sai a zo a yi ta ƙarya da maganar cewa wai human right, wa mutu ya tashi, za a ce kaza, Turawan yamma, wa ya mutu ya tashi, nan Afirka ce. Kuma kuma kanku kun yarda za ku iya canza dokar, ku jirkita ta, ku yi gyara a kanta. Amma ba yana mai tabbatar muku, in har ba a ɗau wannan matakin da ake ba da shawara tuntuni ba, kan cewa in an kama mai laifi a hukunta shi, to ba yadda za a yi ta'addanci ya risina bari har a gabayansa. An fahimta? Yanzu kun ga akwai wata ana ce mata wannan yarinya da aka kashe, bai sunanta ne, na Kano da ne Hanifa, Hanifa na Kano wanda aka kashe ta Hanifa. Ai kun ga daga ƙarshe shari'a ta zo ƙarshe ko? Har iyayen sun fito suna godiya ma duniya cewa yanzu kotu ta kai ta komo ta tabbatar da cewa mutumin nan mai laifi ne, da haka ta zarta mai da hukuncin kisa. Amma har yanzu ba mu ji labarin kisan ba. Domin irin wannan cewa an zarta, an daɗe ana yi, wanda shi da ake cewa wai an daɗe ana ƙasa ana ruwa ƙasa na shanyewa. Ire-iren wannan cases ɗin da ake cewa an zarta da hukuncin kisa suna da yawa a Najeriya, amma ba ka ji an ce an kashe. Eh, muna jin labarin wasu a bayan fage cewa an kashe. An fahimta? Bayyanawa ne ba sa iya yi saboda matsalolin 'yan human rights. Wasu human rights ɗin nan mala'iku ne? Kowa ya riga ya san lamarin, bai ba abin da za su iya yi. Kawai surutu ce ta baka ko, to amma dai mun kashe. Kuma ai ba zai dawo ba ko? Yanzu waye in gwamnati ta kashe, to ba sai su shari'a da gwamnati ba, su je su baka gwamnati kotu, su ga za su yi nasara. Kamata wasu lamarin a riƙa dubawa. Yanzu an ce a yanke hukuncin kisa, amma wallahi har a tafi ba za ka ji an kashe ba. Ko da kuwa an kashe a ɓoye, an yi ba a yi ba ne. Saboda ina darasin da ake so jama'a su ɗauka? Babu darasi. Domin shi ko Qur'ani da ya zo yi magana game da abin da ya shafi masu zina in sun yi zina, me Allah ya ce? Fil yashhaduhuma ta'ifatani ko? Ni na ga ayata dan a samu wasu daga cikin mumunai su je su shaida hukuncin bulala da aka ce za a yi ma mazinata. Haka ne? Su shaida a tabbatar da, me yasa Allah ya ce su shaida? Saboda a ɗau darasi, domin a samu a ban mana baya. Me yasa za ga Allah idan ya yi hukunci sai ka je ki ca mene? Faja'alnahum salafan wa masalan lil akhari. Mun mai da su magabata, mun gama da su, sannan mun ba su misali dan na farko masu zuwa nan gaba su ɗauki darasi. Ba haka ba ne? Me hikima da Allah ya bayyana kissan Fir'auna? Saboda a ɗau darasi. Me hikima da Allah ya bayyana kissan Karuna? Kuma duk ya hallaka, ya bayyana yadda ya hallaka su, saboda na gaba na wasu idan sun zo to su gane duk wanda ya irin wannan to shi ma tashi tana zuwa. Amma lamarin haka ya zama. Wala muna kira zuwa ga hukumomi. Mutumin nan yanzu zai ga mutum yayi ikirari ya ce yayi laifi. Yanzu ku duba, ya ce shi ya kashe malamin da kansa ko? Ya ce ni na yi kisan kuma ga yadda ne kisan. Yanzu akwai wani shaida da ake buƙata? In dai adalci ake, zaman lafiya ake so, akwai wata shaida? A hukunta shi. To zaka ji yanzu nan wasu yan humara ya shigo, yan to kuma za a ce za a kai shi kuma kotu. To kotu kuma na me? Ba da takarir. Eh, an ce kuma sojoji ba sa bata lokaci. To Allah ta'ala muke roƙo ya sa a zarta mai da hukuncin. Kuma in sun zarta, mana roƙon su dan Allah alfarma su bayyana wa duniya cewa sun kashe shi, saboda wani ya dauna darasi. Babu abubuwa makamanta wannan. Allah ta'ala ya zauna mana da ƙasar mu lafiya, ya ji kan wannan bawan Allah, kuma Allah ya ba mai hukuma daman yin abin da ya dace. Mun san akwai masu ƙoƙari a cikin su, wasu kawai danne su ake, amma suna ƙoƙarin su. Masu ƙoƙarin Allah ya taimake su, wanda kuma ba sa so a ga bayan abin su kuma Allah ya sa su abin da koma kansu da juye kansu. Wannan shine jawabin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan da gurare daban-daban daban-daban cikin Najeriya, cikin manyan ƙasar nan, da wasu wakilai cikin hanyar harkar tsaro, ya ce malam, ko minista aka kama ba za a yi haka ba. Ya ce ko minista aka kama ba za a yi haka ba.
Ya ce haka na muka sake shi, dole muka sake shi tunda an fi ƙarfin mu. Tunda manyanmu ne suka yi magana suka ce mu sake shi. Ku duba wannan jawabi. Wannan ba a ƙasan da yake faruwa. To idan ka duba wannan lamari, to da me za a kwatanta shi? Kuma ta wani hanya za ba a magance shi? Bayan cikin manyan da ƙananan sun lalace, wayanda kake da aminci kan cewa za su tsare ka yau gasuwai suke kai maka hari, kuma suke ba masu 'yan ta'adda mafaka. To da bai za ka je? Kuma an ce kakka riƙe makami, idan ka riƙe makami don kare kanka, to kai ma ɗan ta'adda ne, a harbe ka. Ba haka ba ne? Kuma an ce kakka riƙe makami, su kuma wanda aka ce su riƙe makami su kare ka, maciya amana, sun ci amananka. Yanzu wancan fa malamin da aka kashe, babban fa abin da ya yi fa, laifin shi guda ɗaya da ya rage ma sojan hanya. Ya tsare shi, ce rage min hanya. Daga rage hanya suka faka, ya ce abu na ƙara a ƙarƙashin motanka. Ya ce nema kamar na ji ƙaran, bari in duba. Yana fita ya duba, sai ya sa mai bindiga. Wanda ita ce babban cin amana, mafi girman cin amana da aka yi a ƙasar nan. Amma ni fa abin da nake faɗi ko, muddan ba su ɗau mataki ba wajen buɗe abin yadda ya kamata ta fuskan ɗaukan mataki wajen gyara lamura, to shugaban ƙasa nan gaba ko gwamna, baka da aminci da 'yan tsaronka wallahi. Shine jawabin. Baka da aminci da 'yan tsaronka. Tunda su ma ya tsare sake, ba 'yan sanda ba ne, sojoji ne, waye waye. Haka abin zai zo kanku da gurɓatattun ake ta shiga suna hawa sama. Malam Asadu Sunna jiya muna waya da shi. Yake ce ai malam, lamarin ya lalace sama da yadda kake tunani. Yace wani soja yake ban labari. Yace wata rana, ya ce akwai wasu yara matasa ne a unguwansu. Yace ya san miyagun 'yan ta'adda ne. Yace kawai ya kwana biyu bai gansu ba, kawai wata rana sai ya gansu da kayan sojoji sun zo suna tafka mai sara. Wai har an ɗauke su aikin soja, har sun zama wani abu, wai su yanzu sun zo a matsayin su da yaran shi suna tafka. Da ya kalle su ya ce a wai kun zama sojoji? Suka ce eh, ai hanya aka musu ka samu. Jama'a fa suna da yawa fa. Da yawa wanda ake ɗauka aikin sojojin nan matasan mu, wallahi wasu ba mutanen kirki ba ne. Mutumin kirkin da yake mutumin kirki wanda yake da wato tarihi mai kyau cikin al'ummarsa, ba za a ɗauke shi ba saboda bai da hanya, bai da kuɗi. Ba za a ɗauke shi ba. Ɗan iska mashayi wanda yake tsohon ɓarawo, shi kuma sai a ɗauke shi saboda yana da hanya, yana da kuɗi. Da haka ba ne? Ni nan fa a can taɓa kira na a Kaduna, wai ko akwai tabakon da zai yi. Shi wanda za a ɗaukan ɗan uwana ne, wai za a ɗauke shi aikin soja. Wai sai aka fito musu ga da ga aka faɗa, wannan fa za ka shiga aikin soja ne, kuma in ka shiga ko dai ka mutu ko ka rayu. Galiman ya zo. Amma sai aka fito aka ce musu wai in ba za su ba da 100,000 ba, kowa ya kama gabansa. Allah ya kiyaye. Allah ya kama na ɗauki a ƙasar nan. Jawabi game da cin amana yana da yawa jama'a, amma lokaci zai ba mu, wata rana za mu zo mu buɗe jawabin insha Allah. Allah ta'ala ya zauna da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.